Lillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. To alhamdulillah, ita wannan ƙungiya tamu Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, muna da tsari wanda na gudanar da wa'azuzzuka, sannan muna da tsari na gudanar da bita lokaci bayan lokaci. To wannan lokaci da muke gab da shiga watan Ramadan, akwai tsari da ƙungiya take da shi na tura malamai zuwa lungu da saƙo domin isar da saƙon Allah Subhanahu wa ta'ala. To kasancewan waɗanda za su je wannan aiki, akwai buƙata a ba su horarwa na musamman, saboda la'akari da kowace shekara takan zo da irin nata matsaloli ɗin. Zai zama abin da ya faru bara ba lalle ba ne shi yake faruwa bana. To ya kamata su malamai da su fuskanci jama'a a wannan tsawon wata guda, ya zama an ba su wani horarwa na musamman yadda za su yi la'akari da yanayin da ake ciki, domin su ƙara sanin hanyar da ya kamata su bi don jawo hankalin mutane zuwa ga yin abin da ya kamata su yi da kuma barin abin da ya kamata su bari, domin samun sauƙi da kuma fita daga cikin yanayi da ake ciki. Saboda haka wannan, sannan su kansu zaman da za su gabatar na tafsirin Alƙur'ani mai girma, akwai buƙatan a kalla musu janibi, a fahimtar da su abubuwa, su ƙara samun ƙwarewa domin samun sauƙin isar da saƙon da ainihin ake buƙata su isar da shi. So alhamdulillahi, wannan shekara ma gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu, kuma an yi shirya semina, kuma semina ta gudana, an yi ta yadda ya kamata, an kuma samu halartan 'ya'yan wannan ƙungiya ɗin fiye da yadda ake tsammani. Domin estimate ɗin da aka yi, yanzu an samu jama'a fiye da ya wuce estimate ɗin da aka yi. To wannan falala ce ta Ubangiji, muna yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiya, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu da abin da su waɗannan maluma suka nazarce shi, suka isar mana, ya ba mu ikon yin aiki da shi.